Assalamu sauraron shirin ilimi zamantakewa, da fata an tashi lafiya kuma kowa ya murɗo akwatin rediyon sa domin sauraron wannan shiri naku na matasa wanda yake bayani akan muhimmancin ilimi da kuma darajar kama sana'a domin zama cikakken saurayi ba soyayyar ba. A kullum dai wannan shiri hangensa shine zabar da matasa gurin samun wurin tashi tsaye domin samun abin yi bayan sun nemi ilimi. Sunana Kamilu Saminu zuwa ciki tare da abokiyar aiki na
Jamila Abdullahi Macika.
Muke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa kashi na 8. Muna tafe da fanninmu na matasanmu inda muka samu bakoncin Mas'ud Muhammad Mika'il wanda ake kira da Kano Riders. To amma wannan zai zo ne bayan kusa tsarabar mu daga bakin abokiyar aiki Jamila Abdullahi Macika. To Jamila, yau kuma guzarin me aka yi wa matasa?
A yau dai kamar kullum ina ɗauke da tsarabar yadda ake sana'ar ƙunshi tare da gyaran jiki wanda ake yi wa amare, wanda za ki iya yi a cikin gidanki ba tare da kin fita ko ina ba. Ita wannan sana'a ta ƙunshi akwai gurare da yawa da aka buɗe domin koyar da mata yadda za su yi wannan sana'a. Kuma bayan kin koya, ke ma za ki iya buɗe wani wuri domin amfanar da jama'a. Ita wannan sana'a ce mai sauƙi, ba kuma ta buƙatar kuɗi mai yawa. Sana'a ce kawai ta ƙunshi da in kika koya za a riƙa zuwa har gida kina yi ba tare da kin fita ba. Sannan kuma wannan gyaran jiki na amare, mutum zai zo har gida ya biya ki ki yi mishi. Sannan kuma a wannan guri na koyon sana'a akan horar da mata yadda za su riƙa yin kwalliya na amare, wanda shi ma yana kawo samu sosai, tunda kina gidanki a za a zo a biya ki ko kuma a ɗauke ki za ki je ki yi aikin, sannan a biya ki ki dawo gidanki. Saboda haka muna kira ga iyaye mata, ku dage ku ba wa 'ya'yanku ilimi, sannan ku ba su sana'a da za su dogara da kansu domin su zama cikakkun mutane na gari.
To an gaishe ki Jamila. To mai sauraro kan sauraron wannan tattaunawa ne tare da matashi Mas'ud Muhammad Mika'il wanda aka fi sani da Mas'ud Kano Riders. Alal misali, idan ka samu wani aiki wanda yake ba na waƙa ba kuma na wancan freelance ko da kake yi ba, za ka koma ka bar wannan tsohon sana'a taka baki ɗaya?
Na'am. Na'am. A gaskiya ba zan iya yin wannan aiki ba domin na riga na yi ƙarfi a wannan, kuma ina ganin wannan aiki na samu ya ishe ni. Sannan kuma ina jin daɗin sa. Saboda idan na ce zan yi aikin gwamnati zan iya takura rayuwata.
Ta yaya?
Ta yanayin lokacin da nake ban daban da shi isasshe.
Ka nufin cewar wannan waƙa ta riƙe ka, ta rage maka lokutan zaman banza kenan?
Kwarai kuwa.
Kamar a sati kana iya samar da waƙoƙi kala nawa?
Eh, da yake ina on the record label, duk wani waƙa zan yi a ƙarƙashin sa yake.
Kana ƙarƙashin wancan kamfani kenan?
Na'am.
To wai ya ake tafiyar da harka wannan kamfani?
Eh, suna biya na albashi, sannan kuma duk wani sana'a, duk wani talle da zo nake musu, da kuma sauran waƙoƙi da ake yi na biki ko na siyasa.
Kana zuwa kana yi?
Eh, ni zai nake to da yake an sign ina record contract din, duk wani abu da ya taso a kawo aiki ni zan yi.
Kafin ka je makaranta kai ilimi.
Na'am.
Bayan ka dakata sakamakon rasuwar da aka yi maka ta mahaifa.
Da iyaye gaba ɗaya.
Ka taɓa tunanin za ka iya kai wannan matsayi da ka tsinci kanka a wannan rayuwa ta yau?
A gaskiya ban yi tunanin zan kai wani matsayi ba sai da na samu jajircewa na da tsaya da kafa na.
Me yake tunanin ya baka wannan dama?
Ilimi ne bani wannan dama.
Wani kira za ka yi ga matasa wanda gashi sun yi ilimi amma sun kasa jarraba sana'a ko da irin ta kashe ta waƙa?
Gaskiya ƴan uwana matasa, kamata mu tashi tsaye mu jajirce mu nemi ilimi, domin ilimi shine ginshiƙin rayuwa da cigaban rayuwa.
Masaud.
Na'am.
Da dama matasa sukan aiko mana buƙatar su shigo cikin wannan shiri na ilimi zamantakewa ta lambar wayar salula ko ta shafukan sada zumunci. Kai ta ina kai ƙoƙarin ganin cewar ka saurare mu kuma ka samu damar shigowa cikin wannan shiri?
To na samu wannan shiri ne a shafin YouTube inda na saurara, kuma na gaskiya ni ma ya kamata in ka gudunmuwa ta a wannan fili.
To muna godiya a Masa'udu Muhammad Mika'il wala ka sani da Mas'ud Kano Riders, kuma da fatan nan gaba za ka kuma dawowa idan ka ƙara samun wata sana'ar ta biyu ko ta uku kenan ko?
Sai Allah kai mu wannan lokaci.
To wannan dai shine matashin da yake saurayi ba soyayyar ba, domin ya daura da kansa ya kama sana'a. Kiran mu anan ko da shi matasa shine kuma ku bi sahu irin nasu, ku dogara da kanku, ku je ku nemi ilimi a fanni fanni Ilimi ko da na waƙa ne ka je ka karance shi, domin ka je ka karanta ilimin yaɗa labarai, amma bai dogara da shi ba, ya zai fara aiki da kamfanonin yaɗa labarai wanda ke ba su rahoto na siyarwa, sannan kuma ya riƙe sana'ar waƙa wadda da ita ce ya dogara da kansa har ma yakan taimakawa wasu. Fatan mu dai a kullum jama'a a gane shi fa ilimi zamantakewa ne. Malama Jamila, me zaki ce?
To Mas'ud, matasa za su so su ji wani irin ƙalubale ka taɓa fuskanta a wannan harkoki naka na waƙa.
To alhamdulillah, gaskiya mu dai maza ban fiye fuskanta wani ƙalubale ba. Kamar yadda na ji kun yi shiri da wata matashi a wannan shiri naku na ilimi zamantakewa, su mata sun fi samun ƙalubale akan mu maza. Kuma alhamdulillah ina da masoya da dama a wannan sana'a ta wata waƙa, wanda sun fi su 100,000. Wasu kan kira ni ma a waya, wasu mun text, wasu sun kawo min ziyara har inda nake zaune. To dan mutum ɗaya ya nuna min kalubalanta, wannan ba abu ba ne zai ta min da hankali. Kuma waƙoƙin da nake waƙoƙi ne masu ma'ana, masu isar da sako ga al'umma. Kamar yadda kuka ji na yi waƙa wancan mako, a take na ƙirƙire ta kuma na yi waƙa a kanta akan wannan shiri na ilimi. Kun ga baiwa ce wacce ba iya sayanta da kuɗi. Saboda haka babu wani ƙalubale ni a tare da ni. Kin ga tambayar akan ƙalubale, to duk wani abu da ba ƙalubalantarsa baya samun nasara.
To kuma harkar jarida fa?
Gaskiya wanda suke ƙalubalantar mu su ne kullum suke ganin mu cikin tsatsaf, cikin sutura, har muke ba su sha'awa, sannan har muke so ma su ja ra'ayinsu, su ma su shigo cikin wannan sana'a domin su dogaro da kansu. Misali, mu ne a koda yaushe ake jin mu muna kawo rahoto a gidan jaridu, ana karanta, ana ganin sunayen, ake sha'awa a ganmu. Saboda haka mu maza ni ban ga wani ƙalubale a tare da mu ba, kuma duk inda muka je neman rahoto mutane sukan ba mu haɗin kai, su ba mu abin da muke buƙata.
Da fatan Allah ya ji ƙan iyayenka ya gafarta musu. Hausawa sun ce babu maraya sai rago. Kun ji dai shi maraya ne, amma ya yi wa kanshi faɗa, ya yaƙi jahilci. Akwai matasan da ba su iya yin ilimi sai da tallafin iyaye. To ya kamata ku tashi ku nemi ilimi, domin kun ga dai shi maraya ne kuma ya jajirce ya nemi ilimi. Ku tashi ku jajirce ku nemi ilimi, ko da iyayenku ba su ba ku tallafin neman ilimi ba.
Ilimi zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa. Adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi zamantakewa, kowane fanni a rayuwa, duka biyo da rikewa, mu riƙe kar mu sakewa, ci gaba zai ta ƙaruwa. Ilimi gadon rayuwa, ilimi hasken rayuwa, ilimi gishirin rayuwa, ilimi fitilar rayuwa, mai kawo nesa kusa, ilimi gagara gasa, jagora na matasa, sakalin ɗaukar fansa, ba a neman sa da wasa. Ilimin jami'in ɗan adam ko bai kasa komai ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne.
Ilimi zamantakewa.
Kimiyya da fasaha yaɗuwa take alkhairi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne.
Ilimi zamantakewa.
Zamantakewa mu'amala san juna ilimi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi na kasuwanci kana ga da ɗakin baccinka.
Ilimi zamantakewa.
Ka gani ka siya ka biya a kawo ma har ɗakinka.
Ilimi zamantakewa.
Ka biya ta e-payment a cira a kuɗaɗen bankinka.
Ilimi zamantakewa.
Ilimin kimiyya a rayuwa, ilimin fasaha a rayuwa, ilimin giza-gizan rayuwa, ilimin shugabanci a rayuwa, ilimin noma a rayuwa, ilimin mu'amala a rayuwa,
Hira da muka kammala da Mas'ud muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako. Sai ku tara a gaba domin jin wani sabon shirin.
Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro, za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi liking ɗinmu a shafin Facebook Ilimi Zamantakewa ko @IlimiZamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098438488, wato 08098438488. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a imel a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo sai ku same mu a freedomradionig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne.
Ilimi zamantakewa.
Kimiyya da fasaha yaɗuwa take, alkhairi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne.
Ilimi zamantakewa.
Zamantakewa, mu'amala, san juna ilimi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi na kasuwanci, kana ga da ɗakin baccinka.
Ilimi zamantakewa.
Wannan shiri na Ilimi Zamantakewa da ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi Zamantakewa.
Mu haɗu a mako na gaba.
Ilimi ne za ka gane da ra'ayin kanka. Ba jahilci balle a gane kanka juya ka. Kuma za ka kiyaye shawarar bara gurbi su afaka ka. Kuma daga tafiyar ka ba ka yi ta a kanka a kan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba. Ba za a ga gyara ba, ba za a ga barna ba. Ilimi zamantakewa mabuɗin rayuwa.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba dan adam.
Mita 99.5